Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirri ne na kasuwa, mujarrabin sirri, mujarrabin laƙani. Sai da in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to idan ka yi wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, a restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da atamfofi, inda kake sayar da takalma, insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kika yi amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Kuma dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke supermarket ne da ke restaurant ne da ke motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa ko huluna kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine ana yin sa ne da daddare. Idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi ko 'yar kasuwa mace kina so za ki yi, to ana yin sa ne da daddare. Yauwa idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. A raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To.
To ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wala ya'uduhu hifzuhuma, wala ya'uduhu hifzuhuma." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗi, Allah ka mun fatahi, Allah ka mun farin jini na samun ciniki, Allah ka mun nasibin kasuwa. Allah ka sa jama'a maza da mata, kwastomomi, ciniki yayi ta zuwa mun gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji, sai mutum ya wuridin wala ya'uduhu hifzuhuma 1700. Wala ya'uduhu hifzuhuma 1700. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. Yau ayi, gobe ayi, jibi ayi, gata ayi, citta ayi. Kuma duk lokacin da za a yi shi sai an yi sallar nafila raka'a biyu. Kuma kowace raka'a Suratul Waqi'a ake karantawa. To sai ayi wuridin wala ya'uduhu hifzuhuma 1700. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda huɗu. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin wallahi duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, daga ranar da mutum ya fara, rana ta farko, rana ta biyu, ta uku, wallahi mutum zai ga canji, zai ga yanda buɗi zai ta zuwa masa, zai ga yanda jama'a za su yi ta zuwa siyayya in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.